Jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. To kuna tare sashen Hausa na Kaftan TV da ke nan babban birnin tarayya Abuja a cikin shirin na Afirka Gariya. Kun ga yadda shirin namu wato zo muku a zagaye na biyu, a inda kuma muka shigo zagaye na biyu na sharhin jaridu. Kun ga yadda muka muku wato sharhin jaridu na wannan rana. A daidai wani lokaci kuma mun ƙara dawowa da baƙonmu wato a zagaye na biyu har ila yau, wato dai muna tare da Alhaji Abdulkarim wato Usman. Alhaji Abdulkarim, muna muka barka da dawowa a zagaye na biyu. Na'am, to kana dai wato nan muka ɗan yi sharhin jaridu, dukkanin dai jaridun mu sun mai da hankali akan wato garan bawul da shugaban ƙasa wato Asiwaju Bola Ahmed Tinubu yayi na wato majalisar a ministocin shi. Kasancewanka wato ɗan Najeriya, ya ka kalli wannan garan bawul da yi?
Wato abin da shugaban ƙasa ya yi a maganan shuffling da ya yi wa ministoci, do ba haka muke tsammani ba, domin kowa yana da abin da yake tunanin zai faru a babin siyasa. To amma kamar yadda ka ce, mutane ne wanda suke duba wani abu, kai kana duba wani abu, suna duba wani abu, domin gwamnati ai babban abu ne. Don an baka minista an canza ka, akwai abin da aka gani ka gaza ne. To mu yanda muka yi tsammani wanda za a canza daban, wanda aka canza daban. So that means akwai abin da su suka gani wanda mu ba mu gani. Kuma ita gwamnati ai shugaban ƙasa ya fi kowa saninta, tunda shi yake kan kowa, shi yake ganin kowa me yake yi. Abin da dai ya mana daɗi wanda muke ganin dama bai dace a yi ba kuma ana ta rumors za a yi, shine canza ministan gona. Kuma ba a canza shi ba, hakan ya mana daɗi because mutum ne wanda ya kamo tsarika masu kyau, kuma aka zo aka canza shi kafin a sake girgizawa a zauna daidai a sake wani abu, wannan aiki zai sake komawa baya. Don duk wani minista da kake gani
Wato kun gamsu da kamun ludayinsa?
Kamun ludayinsa. Da farko mun ɗauka ba za a iya yin komai ba, saboda muna ganin ba ɓangarensa ba ne aka kawo shi. Amma da yanayin shawarar mutane da sauransu, shawarar cabinet ɗinsa dai gashi dai an fara picking. Kuma kaga yanzu aka zo aka canza, kaga akwai damuwa. Don dai da na ji an ce ba a taɓa ministan gona ba, na ce to ba laifi. Amma abin da na zo na fahimta da ƙasar gaskiya, shi Tinubu yana ƙoƙari wurin ya ga kowa ya sa shi a inda yake da ilimi a kai.
Yake da gogewa.
Yake da gogewa a kai, domin ƙasar tana buƙatan ƙwararru. Tuƙin ƙwarewa ƙasar take buƙata. Idan aka bar mutanen da ba su da ilimi akan wuri, za ka ga ba abin da aka yi.
to Za su yi ta yin tuƙin tsaye.
Za a yi ta tuƙin tsaye, a yi ta shan wahala. Mutum ya zo yana ta yin ƙoƙari ya yi abu, kuma a matakin gaskiya bai da ilimin abun, kuma aka ba shi shawara a matsayinsa na shugaba ba zai ɗauka ba, because suna da wani abu da ake cewa giyan mulki. Dan ka zo kana ce mun ina shugaba, kana ce mun ga abin da ya kamata a yi, sai na kalli abin ya yi daidai da ra'ayina kafin na yi. Wannan matsala ce ta duka manyan ƙasar nan. Don zan ce maka ban cire wa kowa hula ba, kowa yana da irin wannan ra'ayi. So abin da na zo na fahimta, shi yanzu Tinubu ya duba cewa ya caccanza mutane ne daidai da abin da suke da ilimi a kai. Dan in ka duba ministocin da duk aka taɓa ɗin, an ɗauko mutum, in ka binciki labarinsa sai ka ga yana da experience akan field ɗin da aka ɗaura shi. Haka yana nufin Tinubu ya seta kan steering ne. Zai ga me zai faru. Don ni na san yadda Tinubu yake gudanar da mulkinsa. Ta iya yiwuwa kowane shekara sai an canza, sai an yi reshufflement.
Ok, sai an yi garan bawul ga ministoci.
Saboda shi ana bibiyan ka, ana ganin me kake yi. Zuwa lokacin da aka ga shekara ta yi ba kai komai ba, sai ka ga an don
Amma baka ganin kamar yadda ka faɗa farko, tunanin al'umma daban, tunanin gwamnati daban?
Eh to.
Kamar abin da ya shafi harkan tsare-tsaren nan, ana kallon kamar nan gurin wato ya kamata a ce al'umman ƙasa sun jima suna kira saboda irin gazawan da ake ganin a abubuwa suna faruwa ko kuma suke ci gaba, musamman a yankin arewa wato maso yamman nan na harkan 'yan ta'adda.
Wato gaskiyan magana, kana ji, akwai abubuwa kujerun da taɓa su yake zama matsala. Don ni na san ya cancanta a taɓa wannan wurin. To amma abin da ya sa ba a taɓa ba, akwai wani abu maybe a ƙasa wanda mu ba mu sani ba. Kamar yanzu Dikko Radda ya fito ya yi magana, ya ce a Najeriya hukuman tsaro ɗin ba su da yawan da za su iya kare mutane.
Wato adadin.
Saboda haka za ka samu yanzu a iya tunaninsu ministan yana iya ƙoƙarinsa wurin ya ga ya yi nasara, amma jama'an da ke da hukumar da yake da shi wanda za ta yi aikin ba sa da yawa, sannan gurɓatattu sun yawa a ciki. In ka tuna, Dikko ya ba da dama mutane su tashi su kare kansu. Wannan dalilin kuma ya sa duk Katsina yanzu an samu sauƙi na maganan rikici, domin suna kare kansu. Kuma ya ba su ƙarfi, ya ce su kawo matasa a musu training, Sannan su yi kare kansu, su kare ƙauyensu, su kare iyayensu. Kuma hakan aka fara. Kuma ya yi taimako matuƙa. So ni ina ganin rashin taɓa ministan tsaro ba damuwa ba ne, watakila yana iya ƙoƙarinsa. Su mu a ganin mu ne baya, saboda mu ai abu ya yi reflecting muke gani. Su kuma yanzu ƙoƙarin su yi forming abu kafin ya yi reflecting wani aiki ne babba. Watakila akwai abin da Tinubu ya hango cewa ana shirin yi, kuma ya sa ya bar shi akan kujerar.
Amma ba ganin kila ko wanda ko ƙarfin iyayen gidansu kan sa kila ko ana jin tsoron taɓa su?
Babu. Tinubu fa kake magana. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu fa, wanda ya taka kan kujera a ran da aka rantsar da shi ya cire tallafin mai, shine kake tunanin zai ji tsoron cire wani minista? Kai kana tunanin wannan mutumin yana tsoron da zai cire wani? Kar ka yi wannan tunanin wa ubangidansa yana da ƙarfi ko wani abu. In Tinubu bai cire ka ba, kawai baka kai a cire ka ba ne.
Eh to, amma wasu 'yan ƙasa suna kallon kamar yana jin tsoron wasu, shi sa ma duk wanda ake jin muryarsa a ministocin kan ba a taɓa su ba.
Ana duba lamarin. To kawai dai wannan siyasa ce. Ni a gani na, na fara gane halin mutumin nan a yanzu, Tinubu. Baya tsoron kowa, zai taka kowa idan yi ba daidai ba. Saboda haka kuma ma mutane da suke cewa lokacin da Tinubu ya fito yana kamfen son shi ake yi, ya aka yi ya ci? A lokacin da ya fara kamfen ba su son shi, ya suka yi? Tun a firamare sai nika kowa, ya aka yi? Akwai abin da ya faru. Mutum ne wanda yake aiki da lissafi, ba wai iya siyasar yake yi ba, sai ya yi lissafi yake abu. Akwai mutanen da in ka taɓa su za su taɓa al'umma, in suka taɓa al'umma za su yi fushi, mutanen za su yi fushi su tsane ka saboda gwamnatinka ne. Ana duba wannan in aka zo cire mutum. Akwai mutumin da yana amfani amma al'umma ba su ganin amfanin saboda amfanin ba ta iso su ba tukunna, sai an shimfiɗa tabarma an hau sannan ta iso talaka. Wannan haka ne. To amma ni a gani na babu wani wanda yake da ubangidan da Tinubu zai gagara taɓa shi idan bai daidai ba. Ka gane ai?
Eh.
Saboda haka a gani na a yanzu ka daina wannan magana. Ba wani wai wani ministan da ba a taɓa ba. In ka ga ba a taɓa ka ba, kawai cancanta a taɓa kan ne bai yi ba, ko kuma akwai abin da ake jira.
Ko lokaci ne.
Ana so a tabbatar da wani abu don bai habu ba hujja. Don ni na san yanda lamarin bila yanzu take, ba a abu babu hujja. Kuma shi Tinubu bai ɗaukan gutsiri tsome. In ka zo mishi da magana sai ya tabbatar da facts.
Sai ya bibiye ta ya tabbatar da gaskiya.
Sai ya tabbatar da facts kafin ya ɗau mataki. To shine ake cewa shugaba. Kawai ni abin da na fahimta, shi kawai tausayi ne irin na gwamnatocin baya bai da shi. Tinubu bai da irin tausayi da ka dinga jin tausayi. Kamar likita ne in ya kware a likitanci, zaka ga bai da tausayi. Kaga mutum ya zo ya karye, ana ta ihu.
Duk duk iyayen da mara lafiya yake haka zai yi kawai.
Yawwa, ana ta ihu an ruɗe mutum, shi yana cewa aje ai kaza, aje kaza. Bai damu ba. To shine ake To a daidai lokacin da yanda irin kalan tausayin da likita yake rasawa lokacin da ya kware, to irin tausayin da Tinubu ya rasa lokacin da ya kware a mulki.
Saboda lafiyan ake yi yake ƙoƙarin nema mutum. Na'am, to
Saboda zai iya jin tausayin talakawa ya sa su a matsala.
To na'am, tsohon shugaban kasa wato Olusegun Obasanjo ya fito ya yi magana kan cewar wato duk wannan halin da ƙasa take ciki, wato rashin zaƙulo shugabannin da suka dace ne 'yan Najeriya ba sa yi, shi sa aka shiga wannan yanayi wato na tangal-tangal. Kana tare da shi ko kana kallon wannan magana dai akwai inda ta dosa?
A to kai da ka san siyasa, zai faɗi abin da yake so saboda ya drawing attention na mutane a kansa ne. Maganan gaskiya, shi bai yi gwamnatin ba ne?
Ya yi shugaban.
Bai san irin rikicin Najeriya ba ne? Lokacin da ya gwamnati akwai wani rikice-rikicen? Babu su. Lokacin rikicinsa kowane gwamnati da irin kalan matsalar da take fuskanta. Ita wannan gwamnatin ta zo da kalan matsalar ta ne, wanda Buhari kansa yanzu in ya dawo ba zai iya komi a nan ba. Lokacin da ya yi nashi, shi ma ta birkice mishi a ƙarshe. Tinubu da ya zo ya hau kan layin seti ya gara mutane, amma kuma kana ga an ɗan fara sabawa da abun. Abin da zan fahimta ma ba wai iya Najeriya ba ne, duk duniya ne.
Na'am, wannan matsalar.
Wannan matsaloli da kake gani duniyar ne ta fara birkicewa. Ga maka gaskiya. Saboda wannan matsalar, kaga inflation da muke fama da shi a nan, ka je wasu ƙasashen nan South Africa, nan kusa da mu Afirka, kaga irin matsalolin iri ɗaya ne, tashin abubuwa, wahalar rayuwa da sauransu. Wata lokaci har kusa ma gwanda ma Najeriya. Ka fita ka gani yanzu nan Kwatano ka je ma, in ka lura zaka ga gwanda Najeriya, saboda rayuwarsu da namu, rayuwarsu akwai tsada. Nan Benin Republic ina gaya maka inda zaka tsallaka Lagos kenan.
Eh, wato a hakan wasu su kwana su tashi.
Gaskiyan magana, eh, gwanda Najeriya.
Gaskiyan magana, duk wanda ya fita waje zai gaya maka cewa jin daɗi a ƙasan nan ya fi akan kana wani ƙasa. Saboda maganan gaskiya, yanayin tashin abubuwa a wasu ƙasashen ma ya fi na nan. Do ba a son abun kuma ana ƙoƙari a tare abun. Amma do wani abun da ya kasan gwamnati sai ka rasa gane ina matsalar take, kuma ka san kanka kanka aka baka steering ba za ka iya ba. Saboda haka kawai a yi addu'a. Talakawa ba su addu'a, gaskiyan magana. An fiye magana a baki ne kawai, Allah ya mana mafita, amma ba wanda yake tsuguna ya roki Allah ya mana mafita. Ana faɗa ne kawai, irin kawai kowa yana faɗa ne amma hankalinsa baya kai. Gaskiya a yi addu'a.
Na'am, amma ba ganin kila ko yunwa ta sa wasu ba su da nutsuwan za su tsaya su yi
To me kawo yunwan? Ba masifa ba ne? Kai ka san.
Amma 'yan ƙasa suna tun dai da Tinubun ya ci ya cire tallafi, shikenan abin sai ya ƙara kullun gara jiya da yau.
Mutane su suke jawo wa kansu. In gaya ma dalili? Akwai, barin dawo ɓangaren musulunci. Akwai wani hadisin da Annabi ya ce a lokacin da talakawa, ko in ce 'yan kasuwa, suka koma tauye mudu, wani masifa zai zo musu neman yunwa da talauci da tsadar rayuwa. Kuma gashi nan shi yake bibiyan mu. Ni in ni ne shugaban ƙasa, a irin wannan maganganun annabawan za ka ɗauka ka yi considering, ka jara maganan tauye mudu, cin amana, ƙarerayi, wasu ƙananan abubuwa da ake yi su suke birkita da rayuwar duniyan ma gaba ɗaya.
Amma ba gani a daidai wannan gaban kaman manoma suna noma, amma 'yan siyasan su suke amfani da kuɗin su su je su siye amfanin gonan.
Kai dai ka dage.
Sai su je su ɓoye.
Kai ka dage. Ba 'yan siyasa ke siya ba, 'yan kasuwa.
'Yan kasuwa suke siya.
Eh. 'Yan kasuwa su suke saya. To kuma dai menene? Dan siyasa mai haɗa shi da sayan shinkafa da waye? Su dai suna tura 'yan kasuwa kuɗi watakila, ko suna wani kasuwanci a bayan fage, amma abin da ake kira wani abin cewa za ka yi ɗan kasuwa yana saya ya ɓoye. Ni na san 'yan kasuwan da suke sayan buhu 10,000, 20,000 na masara suna ajiyewa. In ya zo ya yi tsada su cire su sayar. Wannan kuma mugunta ne na irin mutane na 'yan kasuwa. Kuma gaskiyar magana, a kowane babi na mutane akwai muga irin haka. Kasuwa ne, siyasa ne.
Akwai mutanen kirki, akwai mutanen banza.
Yawwa, saboda haka wannan halitta ne na ɗan adam, mugunta ne na al'umma. Mutum zai zo ya sayi abu don abu ya yi tsada. Akwai wanda ma ni na sani suna iya regulating kasuwan hatsi. Yanzu a Gombe akwai 'yan kasuwan hatsi na shinkafa, suna iya regulating ɗinta, za su iya ƙara mata kuɗi, za su iya su rage mata kuɗi, kuma sai ta ragu kwana 2, kwana 3 za su taɓa ta kasuwar.
In kuma ƙari ya zo, in ya ƙari ya zo suka ƙara kuma dole ta ƙaru.
In suka ga dama sai su ƙara kuɗi, in suka ga dama su rage kuɗi. Su suke regulating ɗinta. Saboda kuma gaskiyar magana, a matakin kasuwanni, wannan ƙungiyoyin da ake yi na kasuwa, ƙungiyan 'yan shinkafa, ƙungiyan 'yan masara, ƙungiyar wani abun shirme ne, yana mugun takura lissafi. Saboda yanzu bari in gaya maka, a matsayina na ƙaramin manomi, shekarun baya wani abu ya faru da ni. Na je Taraba na ga doya da sauƙi, na sayi mota ɗaya na shigo da doya gari. Ina shigowa da doya gari, na je kasuwan 'yan doya zan sauke, suka ce ba za a sauke doya ba saboda ba san ni ba, ni ba ɗan kasuwan doya ba ne. Saboda haka sai na yi rijista da union na 'yan doya, sannan na biya wani farashi, wani kuɗi da zan biya, sannan in bi layi, kayana yana saman mota. Direba zai jira ni ne?
Na.
In bi layi lokacin saukewa na in yayi a sauke. Allah ya taimaki mai martaba Sarkin Gombe. Aka je aka same shi aka koka mishi, wani mutane na suka aka yi ce a zo a kawo ƙofar fada a zuba doyan a sayar a wurin al'umma.
Eh, kawai a lokacin nan.
Kuma hakan aka yi. So mutum ne wanda yake son al'umma shi ma. To maganan abin da nake son gaya maka, matsalolin da ƙungiyoyin harkar kasuwa suke kawowa. Sai su hana kowa shiga kasuwa, sai zamana kawai in suka shiga cycle, kawai cycle ɗin su kaɗai ne a cikin cycle ɗin.
Wato duk abin da suka tsara dole shine za a bi. Wanda kuma mafi yawanci ba mafita ke kawo ga al'umma ba.
Haka ba mafita ba ne, saboda su suke iya regulating kaya. Sai su ce bari mu sa kaya ya scarce saboda ya tsada. Tunda mun ɓoye kaya mu manya. Ka gane ai. Manya za su sayan kaya, ƙananan suna kawowa, ana saya, ana saya. Sai can anjima sai su riƙe kasuwar, sai su hana ka shigo da kayan, sai a datse kayan daga wani wuri. Ko a yi wa custom magana ko wasu a hanya a ce kar kowane mota ta shigo.
To.
Sai an ba da 2 days, 3 days, ku rasa gane me aka riƙe muku kaya akai.
Ku nan kun tsaya kawai kuna ta
Sai sun yi regulating sun ƙara kuɗi. To kai kuma ɗan kasuwa ka sayo kaya ka je ya ƙara kuɗi, in ka shigo da shi ba ruwanka da ragewa.
Haka yake.
Saboda haka kawai sai dai ka nemi ribanka. To shine abin da yake faruwa a matakin ƙasar. Ba wai matsalar ta gwamnati ce kaɗai ba. Su kansu talakawa ma suna da nasu.
Suna da irin nasu matsalar.
Suna da shi. A bayyane abin yake. Kai dai Allah ya fidda mutane, Allah ya sa mutane su gane gaskiya.
Na'am, ka san tun bayan da wato kotun koli ta yanke hukunci akan wato 'yancin baiwa ƙananan hukumomi 'yanci, wato gwamnoni suka bazama Akan aiwatar da wato zaɓen shugabannin ƙananan hukumomi. Babban abin da ke wato buga ma 'yan ƙasa kai shine yanzu sai ga duk jam'iyyar take riƙe da wato mulki a jihar, sai ga an zo zaɓen ƙananan hukumomi, sai ga gaba ɗaya jam'iyyar tun take lashe kujerun ciyamomi wato da na kansiloli. Anya kana kallon a haka za ta tafi demokuraɗiyyar nan ko za ta ɗore ko kuma za ta balaga?
Wannan abu da kake faɗa, na gaya maka shi a baya. Na ce maka su waɗannan mutane da kake gani, gwamnoni, don an canza, an sa local government suna karɓan kuɗin su direct daga federal government, an ba su, an yaye su. Don yaye su da aka yi ba wani impact zai bayar ba. Dalili na kuma shine ai su suke ɗaura su.
Wato kaman gida biyu ne, a kaman ɗakuna biyu ne a gida.
Yawwa.
Sun fita daga wannan ɗakin.
Yawwa, gidan haya ne. Kaman ita jiha kaman gidan haya ne. Shi gwamna shi ke da komi. Kuma tsari ne na demokaradiyya. Gwamna shi ke da komi. A matakin siyasa gwamna zai yi duk abin da zai yi ya baka back off ta yanda za ka ci zaɓe. In ka ci zaɓe dole ya sa ka abu ka yi. Don federal government ta tura ma kuɗi ba sai yanda ya da kai ba. Kuma dole sai ka yi accounting mashi a matsayin shi na gwamna. Idan ka taɓa kuɗin kai wani abu, in ya zo ya ce baka yi ba fa, ka samu matsala daga federal government ɗin. Za su yi rubutu su ɓata maka tafiya. Saboda haka ni na gani wannan kawai shugaban ƙasa ya yi ne, ya ba da local government autonomy ne saboda ya yi wani abu shi ma na ƙoƙarinsa. To amma dai duk da haka za a samu camomin local government da za su bijirewa gwamna. Ai ka san abun siyasa ce, akwai cin amana a ciki. Dan na san da wani ya ci yanzu ana tafiya yana bin gwamna ɗin, inda zuciya mai kyau yake da gwamnan kuma yana da bakar zuciya, za su iya yin faɗa. Sai ce iya shekara 4n da zai ya ishe shi.
Kawai eh, ba
wanda ya ci wannan shekara 4n yau al'umma aiki ya fita tafi. Tunda ya san ba za su bashi ya sako ta kwantenuwa ba saboda ya saba musu. Za a samu irin wannan. In an samu irin wannan ya zo ya ɗan yi yawa, to nan ne zai zama al'umma sun ɗan mora. Amma in kuma aka gagara samun irin wannan saboda tsoro da sauransu, to fa gaskiya dai gidan jiyan aiki.
Na'am, to bugu da ƙari za ka kalli wato ƙananan jam'iyyoyi ba ɗan ba su dama ko da kansila wato suna samu, wato sai ga jam'iyyar take riƙe da gwamnati a jihar ita ce take share kujerun shugabannin ƙananan hukumomi da na kansiloli. Allah, kana kallon wannan gurin ba gyara a ciki?
Ah, gyara kam ai tun daga farko akwai gyara. Gyara kam akwai gyara, amma ni in zan ba da shawara, gwamnoni su kau da kai akan abun da local government za su samu, domin local government su ma su yi abun da ya kamata. Don na tabbatar chairman na local government ya fi gwamna sanin matsalan talakawan yankinsa, saboda shi yake tare da grassroots. Kuma kowane local government chairman, gwamna ya ba shi tilasti na dole ya zauna a local government din. Ba wai local government chairman na nan amma yana zaune a cikin jiha ba. A hana wannan. A shawarce kenan. Tunda yanzu shugaban kasa ya ba da local government autonomy, na farko gwamna taimakon da zai yi mana shine ya hana local government chairman zama a cikin gari, ya mai da shi local government din ya yi gida. A gina musu gidaje, a bar su a local government ɗinsu, ta yadda za su ga talakawansu kusa da su, za su ji kukansu kowane rana. Kamar yadda sarakuna suke zama a karkara, a fada, haka ya kamata local government chairman ya zauna, saboda shine zai kawo koken al'umma zuwa ga gwamna har zuwa ga shugaban kasa.
a fada,
Tunda aka samu local government autonomy, ai buƙatar ta biya, ba sai ya ta nemo kuɗi ba da za a same shi. Saboda haka yi ji da matsalar su. Ina ganin aka yi shekara 2 akan wannan, za ka ga canjin ƙasan nan, in dai har hakan ake yi. Amma local government chairman na Abuja yana zaune, talakawa suna can wani wuri.
Suna can su kuma Suna can karkara, wato suna
Yaushe ma ka zauna da su? So ni gaskiya bani ganin abun a matsayin to zai ba da impact sosai.
Na'am, to kasancewar ka ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar matasa na manoma, a daidai wannan gaba ko kana da wani kira ga wato shugaban ƙasa da gwamnonin Najeriya akan yanzu a shiga noma karo a zagaye na biyu wato na rani, hanyoyin da ya kamata su bi domin tallafa ma ƙungiyoyi irin naku wato na manoma?
To, a matakin farko ina jinjina wa shugaban ƙasa ta yadda yake cire kuɗi domin ɓangaren noma, don gaskiya shi yayi nashi. Gwamnoni ina jan hankalinsu da kamar na taɓa faɗa maka wannan shawaran da ni nake ba wa gwamnoni a ɓangaren in aka zo zagayen noma, ba dole ne sai kun bai wa ƙungiya kuɗi ba. Ku kira ƙungiyoyin su kawo mutanen ku ba su, sannan ku ce su yi monitoring mutanensu, su tabbatar mutanen sun shuka abin da aka ba su. Sannan kuma ita kanta gwamnatin ta ware wasu wata babban gona, Kamar yadda Bago ya yi. Babban gona wanda za ta sa ita kanta ne take a samo agronomist su kula da gona yanda ya kamata. A yi babban noma wanda gwamnati za ta ce ta saka kuɗi a nan ta yi noma, kuma gonan gwamnati ta zama gurin da za a dinga demonstration ne, ana zuwa ana ganin irin kalan duk wani noman zamani a yi implementing a gonan. Gwamnati na da wannan kuɗin. In suka yi wannan, sannan ƙungiyoyi ma suka yi nasu, a kowane jiha za ta iya noma abin da za ta ci har ta fitar. To idan aka yi hakan, yunwan nan za ta tafi. Yunwan nan za ta tafi. Za ta iya zama babu yunwar nan da 'yan kwanaki. So to gaskiyar magana, ni shawarar da nake bayarwa shine a wannan dry season da aka shirya, kaga akwai GES program na federal government ne. Wannan federal government ne tana yi, tana taimaka mutane direct. Sannan akwai program, akwai ɓangaren da gwamnoni su ma suka sa aka ba su kuɗi don wannan ɓangaren noma. Mun sani. Kaga wannan sai ta kira ƙungiyoyi, ta ba su, ta sa su dawo musu, ta ba su ma bashi. Ni ban ba da goyon baya a ba manomi kaya kyauta, saboda gaskiya tunanin su yana komawa su sayar.
Wato ba za su yi amfani da hanyar da ya dace ba.
Saboda ba recovery, ai ba biya. To amma idan aka ce za ka kawo buhun masara biyu ko uku, to ka san dole sai ka noma ka kawo su, in ba ka ba akwai damuwa. Sai kaga mutum ya je ya saka ko kaɗan ne, ya sai da kaɗan, ya saka kaɗan, saboda wannan biyan bashin da zai yi.
Wannan biyan bashin dole ya yi shi.
To haka zai sa ya binne a ƙasa. To a shawara na, a kira ƙungiyoyin jihohi, gwamnoni, kamar yadda suka yi mana yanzu, suka ba mu dama, suka ce za su yi tafiya da mu a matsayin mu na ƙungiya. To muna buƙatar wasu ƙungiyoyin masu je su samu gwamnoni, ba iya mu ba. A ce to gwamna ya ce, to kuna da manoma guda kaza, za mu ba ku kayan su, za mu ba wa manomin ku kowane manomi ɗaya kayan hekta ɗaya. Wannan kayan muna son ku tabbatar an yi noman. Ba za mu ba ku kaya a hannunku ba, za mu sa wanda za su ba da kaya manoma su je wurin su ba da kaya. Ku kawai amfanin ku shine ku lura da me ya faru. Yaya aka yi, ya aka yi. Sannan kuma duk aka yi noma, ku ne za ku kawo su ku ce su dawo da kaya, za mu ga iya ƙwarewanku. To wannan gwajin da za a yi wa ƙungiyoyi, za su yi wannan ƙoƙarin, za a ga an fito da manoman gaskiya, domin ana tsoro idan aka samu matsala ƙungiyar ita ne da laifi. Ka gane ai. To haka in aka yi kowane jiha, kowane ƙungiya aka taimake su, aka taimaki mutanensu ta hanyar su, to haka zai ba da fa'ida matuƙa, kuma noman da aka yi zai zo ya ba da ma'ana. Kuma ina sa ran in aka yi haka a wannan dry season ɗin, domin yunwa kan fa ta tafi.
Gaba ɗaya.
Ta tafi, saboda bari in gaya maka wani abu. A cikin noma da ka sani, duk wani manomi ya sani cewa noman rani ya fi kowane noma riba. Ka san dalili?
A'a.
Damunanka na hannunka, duk risk ɗin gonan ka yi riga ka yi minimizing ɗinsa. Ka yi minimizing risk. Dole Allah yana kawo jarabawa iri-iri, akwai na flood da sauransu. So amma idan noma ne za ka yi na rani, duk lokacin da gona yake son ruwa, za ka kunna inji ka sa mishi ruwa. Duk lokacin da yake son taki za ka sa. Idan ka sa taki kana son ya jiƙa ruwa ya jiƙa shi, za ka kunna ruwa ka sa mishi. To kaga kenan sai yanda
Wato noman da yana hannunka.
Noman yana hannunka.
Sai dai kashe kuɗi.
Ba wani kuma ruwan da zai zo ya yi yawa, kai ka in ka ga ruwa ya yi yawa, kai ka kunna ruwa ya yi yawa. Sai dai flood. Wannan kuma Allah ya tsare. So idan ka haka sai ka ga yanzu aka ce a noman shinkafa, noman rani na iya, in noman rani shi damuna zai baka buhu 70, noman rani zai baka 100 da wani abu. Saboda ribansa. Saboda haka mutane, ni ina ganin kowane wuri suna da kanal kanal na noma a guraren da ya kamata a ce akwai gonakan rani, a taimaki waɗannan mutanen da suke wannan yankin.
Na'am.
Mutanen da suke da wannan gonakan kar a ƙwace, a taimake su.
To muna godiya. Yanzu za mu ɗan ji hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin namu zai ɗora. To masu kallon mu, kuna tare sashen Hausa na Kaftan TV na birnin tarayya Abuja cikin shirin namu na Afirka Gari ya Waye, a inda muka shigo zagaye na biyu, wato shirin jaridu, kana kuma ka shigo da bako. Yanzu kuma za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu buɗe layin mu, za mu buɗe layi domin ku shigo kuma ku tofa albarkacin baki, ku tambaya ko kuma ƙarin haske akan abubuwan da muka tattauna da bako, kuma kawo muku sharhin jaridu. Ku dakace mu, muna dawowa nan ba da jimawa ba.
Ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausa.
To jama'a masu kallon, barkanmu da dawa daga hutun takaicin lokaci. Yanzu kuma ga yi nan mun buɗe wato layukan mu, ga layukan mu na gaban akwatin talabijin ɗin ku, za ku iya shigowa domin ku tofa albarkacin bakin ku. Yanzu haka kuma to Abdulkarim, barkanmu da dawowa. Yanzu kuma gashi mun samu wato mai kira na farko a daidai wannan lokaci, bara mu ji da me ke tafi. Da wa muke tare?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, makwacina.
Na Lukoro, barka da safiya. Barka da ƙoƙari.
To barka,
Fatan alheri tare da makocinka.
Na'am, to ina amsa.
To masha Allah, wai makocin, wai shi wannan babban bako dan jihar Katsina ne?
A shi dan Gombe ne.
Dan Gombe ne?
Eh, kaɗan ƙara daga murya.
To amma da shi dan Gombe ne, amma me yasa yake ba da shaida abin da bai gani ba? Ni da nake jihar Katsina yake ba da shaidar shi abin da bai gani ba, kuma yake ba da shaidar shi cewa kaza a kan jihar Katsina.
Eh, shi yana magana ne akan suna da ƙungiya ne na manoma, kuma gwamnan ku ya ba su dama sun zo sun gana da shi.
Jihar Katsina a yanzu nan kuma na ji na cewa gwamna Dikko Umar Radda kamar a kan tsaro ɗin nan, maganar tsaro ta kau a jihar Katsina, ta yi menene, ta yi menene. To kaga wannan ƙarya ce kawai. Wanda yake ba ranar da za ta zo ta wuce ba a kwataci al'umma ba, ko a cikin yanki na karamar hukuma ta Danja ba a tasa mutane kamar tumaki an tafi da su ba, ko a garin Malumfashi ko Kankara ko Kankiya, ba inda ba a yin wannan abubuwa. Wata kamar matsalar tsaro abu ne mai faɗin gaske, ya kamata a ce duk mutum da zai yi magana a kai, in dai bai san akan yadda zai yi magana kai ba, to bai kamata a ce ya furta wani abu a kan shi ba. Kuma da yake cewa an sa yan bijilanti suna kaza suna kaza, in lalle an sa yan bijilanti a jihar Katsina, to amma shi babban bako, akwai yan bijilanti ɗan da ba za a ɗauke shi da sai ya biya kuɗin rijista ₦4,000, ₦4,000, sai an biya kuɗin rijista ₦4,000 za a ɗauke ka a matsayin ɗan bijilanti, za ka bauta ma ko ƙaramar hukumar ka, kuma ba tare da an baka wani albashi na kirki ba. Ni na san wannan. Akwai ma wani wanda ma na biya ma ba su ma iya biya da kuɗin sa, ni na biya musu domin gwamnati ba ta ɗauki sai sun ce wannan takardar ta ₦4,000 sun je sun cike, kuma kuɗin gwamnati suke tafiya. To ya ilahi, in dai har gwamna da gaske ake kuma su ake a fitattun matsalar tsaro a jihar Katsina, duk wani dan da ya kawo kanshi ya ce yana so ya shiga cikin wannan hidima ta bijilanti, ai ina ganin ya kamata a ce ma a ɗauki nauyin shi tare da iyalan, domin wannan ai jihadi ne misali. Amma a ce sai ya kawo wani kuɗi haka, kana za a yi rijista, za a yi menene, za a yi menene, kana kuma ya zo ya kuɗin mota ya je Katsina a je a cike, a je a cike menene. Duk waɗannan abubuwan ana fama da su akan waɗannan abun. Kuma su kansu yan bijilanti ɗin nan, in ka ɗauke su nawa ne ake ba su a wata ɗaya? Abin da ake ba su a wata ɗaya bai taka kara ba, balantana ma ya karya ba. Yanzu a ƙaramar hukuma ta Danja gabaki ɗayanta, mota ce ƙwaya ɗaya ita ce rabke da gabaki ɗaya ta yan bijilanti ɗin nan gaba ɗaya, mota ce gabaki ɗaya. Ko a gari na, a cikin gari na na Dabin, ina ji akwai mutane sama da mutum 30,000. Amma a ƙaramar hukumar ma gabaki ɗaya mota ta yan bijilanti ƙwaya ɗaya ce rabke da take zagaye, take wannan kuma muna da ƙauyuku kamar yadda ka san Lukoron ku suke da ƙauyuku da dama. To mu nan ƙaramar hukumar mu ta Danja ta dama Lukoro akan ƙauyuku da dama. To ya za a ce akan wannan a kawo matsalar tsaro? Mu kullum ga gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha, in dai akan maganar tsaro suke yi, wallahi ba su ma ɗauko hanyar ma da za a kawo ƙarshen ta ba. Kuma hatta wannan matsalancin rayuwar da ake yi yanzu ya ƙara kawo matsalar tsaro, yanzu ya lalace. Ka duba Malumfashi, ina da mai gida a Malumfashi, aka zo aka ɗauki iyalan shi da ƴaƴan shi Ga kwamanda, akwai runduna na soja a Malumfashi, akwai ofishi na civil defense a Malumfashi, akwai ofishi na DCO, akwai na DPO, akwai na yan banga, amma sai da suka shigo cikin garin Malumfashi a nan NEPA, ina ƙara gaya maka gurin a NEPA kenan. NEPA kuma cikin lungu ne aka zo aka ɗauki, aka kwasan mishi matar shi da ya shi ƙwaya ɗaya, aka kuma harba mai, aka bindige mai gadin gidan. To ya ilahi, har wani ya zo ya ce daga Gombe, ya zo ya ce Katsina an samu kwanciyar hankali, akwai matsalar tsaro. To da haka wannan maganganun da kake yi, ka daina wannan maganganun. Ko a yanzu haka ɗin na je gona ke waya, amma ina mai tabbatar maka ƙarar bindigu suka dame ni. Wallahi tallahi na imani har Allah kenan, ƙarar bindigu suka dame ni da gida a yanzu haka da cikin safiyan nan. Ba san abin da ke faruwa ba, amma in ce sai na gane abin da ke faruwa to matsala ce. Sai na sake sai na dawo gida. To lalle mu abin da ke cewa gwamnatin tarayya, in dai da gaske take yi, to matsalar tsaro a jihar Katsina, jihar Zamfara, jihar Sokoto, matsalar gwamnatin tarayya ne, matsalar gwamnonin su ne. Su tsaya su haɗa kansu, su ɗauki ma'aikata waɗanda za su biya su albashi na gaske, waɗanda za su taimaka ma wannan. Na tabbatar, na imani har ga Allah, in aka yi haka, ko gwamnatin tarayya su shiga cikin wani abu, sai an kakkaɓa waɗannan abubuwan. Kuma maganar gwamnatin tarayya take cewa ta ba da taki, ta ba da gudunmawa wai a zo a yi noma. A ina aka ba da gudunmawa a zo a yi noma a ƙasar nan na gwamnatin tarayya? Ni dai ban gan shi ba, kuma ni manomi ne. Ga gona ta nan kan hanyar Katsina zuwa Malumfashi, an dallace ta da dannin waya. Ina aka ba da taki? Ni mu dai ba mu ga taki na gwamnatin jiha ba, ba mu ga taki na gwamnatin tarayya ba. Kuma ina ɗaya daga cikin manoman, in dai ana neman manomi dole sai an neme ni akan shi. Taki ƙwaya ɗaya kirar wannan ba a bani shi ba, ko ba faɗa shi ba, kuma ba a taimake ni akan shi ba. Kullum muna kira ga cewa gwamnati su adalci, su taimaka ma al'umma. Allah ya kawo mana shugabanni na gari waɗanda za su taimaka mana, ba irin waɗannan shugabannin ba. Ku tashi lafiya daga Habu Oga mai kantin sauƙi Dabai, jihar Katsina.
To muna godiya Abu Oga daga Dabai, ƙaramin hukumar Ɗanja, jihar Katsina, da wannan gudunmawa naka ɗin lokaci. To ga kuma mai kira na gaba. Da wa muke tare?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yusuf Lukoro tare da babban bako na muku barka da safiya.
To Abubakar na Hausa, barka da safiya.
Yawa mai magana Alhaji Abubakar dan Hausa da Jasira Kwandagora.
Na'am, muna tare da kai.
To Abu mai kantin sauƙi ya sauka, Abu dan Hausa ya hau.
Na'am.
To alhamdulillah, abin da ke ƙara ɗaure man kai, Yusuf Lukoro, abin mamaki wanga dai matashi ne ɗan uwanmu. Don saboda gaskiya idan dai ban ce zan girme shi ba, ba zai girme ni da ko ba.
Na'am.
To wai idan za a ga haka kamar ga bayanin shi, to sai yaushe Najeriya za ta gyaru idan har a bayani na shi? Ba san dai to idan muna neman cewa matasa yau su riƙa madafun iko, a ce tun da waɗanda sun gaza, muna tunanin da mu za mu iya gyarawa. To ta yaya zai iya gane cewa wai menene? To Allah ina so kafin ya sauka ya gaya min menene amfanin ministan noma a Najeriya. A wata shekara da muka shigo, ya faɗa man wata jiha ce inda aka je ministan noma yau wanda ya je ya gabatar da abin da gwamna ya raba a kan tsari. Ya faɗa man jiha guda da inda aka yi inviting din shi ya je wannan abubuwa. Kaga ɗai kenan. To idan kuma da ministan noma yana da ƙoƙari, me yasa bai koka akan jihar Katsina ba, bai koka akan jihar Niger ba, a jihar Kaduna, jihar Zamfara, jihar Sokoto, jihar Kebbi, inda aka hana su yi noma? Me yasa ministan noma bai zage dan yana kuka akan ba a samu noma waɗannan wuraren ba? Kaga shi babban bako a ƙungiyar su, to kaga ba ta da hangen nesa kenan. Bai kamata ƙungiyar su ta zauna gurbi guda ba kawai, su hango nesa. Idan nan kana zaune lafiya, to tunda har kuna magana akan noma, to ku duba wani wuri ne suka kasa zaman lafiya. Kaga bai ga bayan wanda wannan ba. Sai magana da yake ba ma gwamnatoci, kamar ai maganan cewa ko gwamnati ta ba da taki, wace jiha ne aka ba da takin da ya wuce misali da aka ba ya wuce buhu ɗaya ko buhu biyu? Shine noma, shine an taimaka ma mutane ma buhu ɗaya, buhu biyu, shine an taimaka ma mutane. To mun ma ji mu ɗauke taimako. Ya faɗa mana watan nawa ya kamata a ce an ba manomi a buhu ɗayan nan ko biyu, wani wata ne ya kamata a bashi idan da abin mai alfanu ake so a yi? Ya za a ce sai ƙarshe, sai cikin watan 6 ko ƙarshen watan 6 ko watan 7, wai sannan ana ko wata jiha tana kira za ta raba abin noma? Haka ake noma? To noman menene za a yi? Idan noma kake so a yi, magana na gaskiya, a watan 4 da iri da taki da kama manomi abin shi ba sai abin da ya sawaka. An yadda da ka shirya ma noma, ka tabbatar da kana so a yi noma. Duk abin da suke ba da dole kamar yadda ya faɗa, ai kowa aka ba da saidawa zai asara za ka yi. An baka iri daidai, an gama shuka, ba ko ka shuka bai yi, an gama zuba taki, to an baka taki, bayan ka saida ka kai kasuwa, me za ka yi? Kaga sai sa gwamnatocin mu ba su taimaka muna. Sai maganan da ya kawo kuma maganan na ɗan ministoci.
Ai wanda canjin ministoci da aka yi, ai ba 'yan ƙasa aka canza mawa ba. A'a, wani laifi ne ya suka makabal kabal na shugaban ƙasa? Ai waɗanda da kake bi, idan da dai abin da 'yan ƙasa ke faɗa ake bi, ai kowa ya san matsalar 'yan ƙasa. Me yasa ba a canza ministan tsaro ba? Eh, da hafsan soja me yasa ba a canza ba? Duk su ne matsalar mu, ba su yin aikin da ya kamata. Da duk ba a san da wannan ba. Ai kaga in da damuwa al'umma ne, to su ne ya kamata test da ya kamata shugaban kasa ya canza. A waɗannan dai waɗanda suka bata maka ban kaban naki ne sun ce wani bai kaza bai kaza ba ci da wannan shi ne kawai. Amma idan ba shi ba, wannan canje canje da aka yi ministoci bai da amfanin komai ga ɗan Najeriya. Hukuma dai da aka canza ba mu ne ta cikin ta ba ne, ai yanzu ƙara jefa mu cikin ta aka yi. Ina muku fata alkhairi, Ubangiji Allah ta shaku lafiya.
To muna godiya da wannan gudunmawa naka, Abubakar ɗan Hausa daga jihar Neja. Yanzu kuma ga wani mai kira na gaba. Da wa muke tare?
Kana tare da Gama Lafiya.
Na'am.
Daga kana tare da Gama Lafiya daga Hira da Kwati, Tudun Wada, Gusau.
Na'am, to muna tare da kai.
To ni ina yi babban bako barka da zuwa.
Na'am, to ina jin ka, ina kuma amsa.
Babban bako ya yi maganganu iri-iri na ci gaban manoma da ci gaban ƙasa da yadda har ya raba wa ya yaba wa wani daga cikin mutane. Amma matsalar mu ta wajen rabon taki da ake magana akan manoma. A koyaushe abin ya zama ba a ba da shi a lokacin da ya kamata a baya. Na biyu kuma za ka ga su kansu wanda suke raba kaya. Masu raba kayan su ne suke sai da kayan ga mutane. Yanzu misali an ce an zo an raba alkama, za a sake ba da alkama. Yaushe za a ba da alkama? Wallahi idan ka shiga kasuwa, duk abun gonar da aka raba za ka gan shi a kasuwa ana siyarwa. Sannan kuma idan ka dubi matsala a kan rashin aikin yi, ka dubi matsala akan canja ministoci da aka yi, ai shugaban kasa ya canja ministoci ne ba don 'yan Najeriya ba, ba don ci gaban kasa ba, ya canja su ne akan laifin da suka yi masa, ko ba su biya masa buƙata ba, ko ba su yi masa yadda yake so ba, ko kuma su wa'annan manya da ake cewa su suka yi shugaban kasa, su ne 'yan kafal, su ne 'yan wane ne ko ma 'yan waye, to akwai bukatunsu da ba a biya ba, shine ya kawo cewa ba aka canja su. Amma yanzu ka zo ka dubi yanayin kasuwanci a Najeriya da yanayin kayan amfanin gona, kamar yadda ya faɗa, ya ba da misali akan harkar doya. Yau baka isa ka shiga sai da masara ba, ka je ka so ka zo ka kawo kasuwa, sai an ce waye dillalinka, sai an ce a ina kake, a ina ka samo ta. Ba za a bari ka shiga kasuwa ka sayi abu ka sayo ka siyar yadda za a ba da nasara ba. Sannan kuma su kansu ƙananan 'yan kasuwa masu sowa su shago, su ma suna da illa. Za su so abu, yanzu sai ka sayi kwanon masara a nan, misali zan baka 1000, sai ka je wancan shagon sai ka siye ta 900, sai ka je wancan shagon sai ka siye ta 750. Ya ilahi, idan shugabanni ba su ji tsoron Allah ba, wai shin ma shugabannin nan anya ma musulmai ne? Sun yadda akwai tashin alkiyama? Sun ma yadda akwai hisabi? Sun ma yadda cewa za su mutu? Domin idan ka dubi yadda ake ta magana da simin gadi a kullum sharhi suke a yi kaza, wani ya saci kaza, wani ya saci tiriliyan kaza, wani ka taɓa jin wanda aka ce an sata ko ana zaton an sata, in dai ba rigima yake da jam'iyyar gwamnati ba, ba rigima yake da wasu yan gwamnati ba, ka wanda aka yi kotu aka hukunta? Sai wanda yake rigima da hukuma, sai wanda yake rigima da gwamnati, sai wanda yake da rigima da jam'iyyar take mulki, shine za ka ga an kai kotu ko an taza ko an ce. Abin mamaki, ɗan Najeriya an baka kai ne za ka kula da cin hanci da rashawa, kuma a same ka da cin hanci da rashawa. Kai ne za a same ka da kuɗin 'yan Najeriya a hannu tiriliyan, a cewa an yi maslaha da kai, kawo wani abu ka bar wani abu. Amma ga ɓarawon kaza, ga ɓarawon akuya, an ɗaure shi shekara 100 ko shekara 50. Idan kai mai ba da wannan labarin da kora kake kowaye, kai ne alkali, ka kama barawon tiriliyan, an kawo maka na kaza, ka ɗaure shi shekara 30, wancan ka ɗaure shi Shekara 3 ko 4, kuma ka kai man matarsa da daddare, ka kai mar 'ya'yansa, ka kai mar salad, ka kai mar hanta, ka kai mar wainar kwai, ka kai mar shayi da madara, duk yana gani ba abin da zai yi sai ma ya wanka, ya canja kaya, ya duba jarida ma in yana da dama. Ya ilahi, ka duba Allah, in kai ne alkali, ana yi wa mutane adalci a Najeriya? Najeriya ta zama kara zube, Najeriya ta zama a dictatorship. Najeriya yau fa mai jarin naira miliyan 10, idan za ka bibiya jarinsa yau ba shi da miliyan 1. Kasar take ci gaba. An ɗauko kayan abinci an ɓoye shekara ba abin da gwamnati za ta iya muku. Wai abin mamaki ma an ce wai za a mai da wai mai so ya mai da motocinsa gas. Za ka mai da motar ka gas sai ka kashe wajen
To muna godiya da wannan gudunmawa naka, ba mu da lokaci.
Za ka kashe ka canja mata fetur ko miliyan 1 za ka nema ka ka samu abinci.
Muna godiya, muna godiya.
To saboda haka muna kira gwamnati da mutanen gwamnati su ji tsoron Allah. A ji tsoron Allah a taimaki talakawa, a ji tsoron Allah a duba yanayin ƙasa, a ji tsoron Allah a ga yanayin da yau matsalar asibiti ta same ta, in ba ka da naira 5,000 sai ka mutu. Domin da ruwa da magani shi kan sai a caje ka 7,000 ko 8,000. Ana maganar Najeriya mai yanci, Najeriya mai ci gaba, shugabanninmu suna yawo suna ɗiba tiriliyoyi suna yawo ƙasashen duniya suna zuwa aikin da ba su yi mana.
Muna godiya, ba mu da lokaci, muna godiya. Muna godiya.
Saboda haka wannan shine gudun da zuwa. To Allah ya taimaka, Allah ya yi jagora.
Amin, a huta lafiya.
Allah saka ba kuma da alheri. Da kai kanka da kake ba da gudunmawa da wannan gidan rediyo, Allah albarkace.
Amin.
Allah ya ba mu nasara.
Muna godiya. To za dai ku ci gaba da neman mu ne a ga lambobin nan mu na akwatin talabijin ɗinku domin ku shigo ku tofa albarkacin bakin ku a daidai a wannan lokaci.
Alheri, a tashi lafiya.
To muna godiya da wannan kira naka, kuma kai ne mai waya kira waya na ƙarshe da za mu ɗauka. A sakatare, na dawo gare ka, duka kaji masu kira kiran waya. Akwai Abu Uga daga Dabai, ƙaramin hukumar Ɗanjan, jihar Katsina. Akwai Abu Dan Hausa shi kuma daga Kontagora, Niger State. Duk sun yi kira akan cewar to su ba dukansu manoma ne, ba wani misali da suka gani lokacin da aka ce ga wata ƙungiya ko gwamnati a ta raba taki cikin minti ɗaya.
To, to
Akwai ƙarin hasken da za ka musu?
Da yawa.
Mm.
Wato akwai a cikin wanda suka yi kiranye-kiranye, akwai wanda ya ce an raba ba a kan lokaci ba, akwai wanda ya ce ba a raba ba shi bai gani ba, akwai kuma wanda ya ce su an ba su amma kaɗan, akwai kuma wanda suka ce an kawo ba a raba ba.
Mm. Mm. Mm.
So akwai abun da ya kamata mutane su gane shi ne ƙasar tana da yawa, ta iya yiwuwa an zo an yi abu ma baka sani ba saboda yawan jama'a da suke wurin.
Mm.
Kafin ka yi magana irin wannan a gidan TV irin wannan, sai ka tabbatar da abin da za ka faɗa tukunna.
Mm.
Yanzu kamar bari in fara na farko wanda ya yi magana a kan Katsina. A lokacin da gwamna ya fito ya yi magana a kan Katsina, ya ce wa mutane su tashi su kare kansu. Mu a ganinmu na 'yan ƙasa wanda suke gefe, wanda ba mu san me yake faruwa a Katsina ba, a tunaninmu shine matasan Katsina za su yunƙura su kare kansu.
Mm.
Ba dole sai an ba su kuɗi ba. Kamar yadda lokacin da Boko Haram ya fito Maiduguri, da aka tashi tackling Boko Haram a cikin garin Maiduguri, 'yan Maiduguri talakawan cikin gari su suka yi yaƙi, suka dinga bayyana ɗan Boko Haram, akwai ɗan Boko Haram a gida kaza, a je a kama shi. Haka aka yi aka rage matsalar a cikin Borno, ta zama na cikin Boko Haram ba su cikin gari. So me yasa su Katsina, tun da gwamna ya ba da dama irin wannan, me yasa su ba za su yi ba? Duk barayin nan da duk 'yan fashin nan da duk wanda suke barna a cikin garin 'yan garin ne, mafi yawa 'yan garin ne.
Na'am to mm. Mm.
Kuma duk an san su, me yasa ba za a shuna su a kama su ba?
Mm.
Ba dai abin da za ka zo ka sanarwa gwamnati, gwamnati ta ƙi yin wani abu a kai. Wannan abu na tsaro dole sai talaka sun taimaka a ciki. Ni ba ne jan magana akan abin da yake cewa rashin tsaro, an ba da goyon baya, yana cewa ana ba da kuɗi wa duk wannan nasa zai iya faruwa saboda gurɓataccen mutane suna ko'ina.
Mm. Mm.
Amma shi gwamnan ya nuna zuciya mai kyau a lokacin da yake wannan magana.
Mm.
Wannan duniya ta gani kuma kowa ya ji daɗin maganarsa.
Mm.
Ya nuna cewa lalle gwamnatin su bata da tsaron da za ta da matakan da za ta iya ɗauka. Za ta iya ɗaukan matakai da daidai abin da take da shi ne.
Na'am to. Na'am to muna godiya da wannan lokaci, yadda ka zo lafiya kuma Allah ya koma da kai gida lafiya. To masu kallon mu, duba da yanayin lokaci, duka duka da haka muka kawo shirin karken wannan shirin namu. A madadin hukumar gwamnati ta Kaftan TV da nauyin kawo muku wannan shiri, Sai kuma bakon namu, wato Alhaji Abdulkarim Usman Gambe, kuma wato shine babban sakatare a ƙungiyar matasan manoma ta arewacin Najeriya. Duka a madadinsu, ni Yusuf Shehu Koro da na jagoranci ke cewa assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu, huta lafiya.